Yanzu haka rahotanni sun tabbatar da samun ƙarin farashin kuɗin aikin hajjin bana daga naira miliyan 4 da ɗoriya zuwa miliyan 6 da ɗoriya. Da yammacin wannan rana ta Lahadi 24 ga watan uku na shekarar 2024, rahotanni sun tabbatar da cewar hukumar kula da aikin hajji a Najeriya, wato NAHCON, ta fitar da sanarwar ƙarin farashin kuɗin aikin hajjin bana daga naira miliyan 4.5 zuwa naira miliyan 6.400. A wata majiya kenan guda ɗaya, inda wata majiyar ta ayyana cewar an ƙara kuɗin ne daga naira miliyan 4.900 zuwa naira miliyan 6.800. Ta cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a a hukumar ta NAHCON ta fitar, wato Fatima Sanda Usara, sanarwar ta tabbatar da ƙarin wannan kuɗi, ma'ana tashin farashin kujerar aikin hajjin bana na shekarar 2024, wadda ta bayyana cewar wannan ya biyo bayan tashin dala da aka samu a faɗin Najeriya. Kazalika tashin farashin aikin hajjin bana yana zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da tunkarar lokacin gudanar da aikin hajjin na shekarar 2024. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.